إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Ku Bani Shawara, shirin da ke tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a wani lokaci aure an shar'anta shi ne saboda a samu natsuwa da kuma sa'ada da kwanciyar hankali da kuma ibada ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wani lokaci akan samu saɓanin haka. Wata takan kashe kanta, wata takan gudu ta bar gida, wata takan kasance ko kuma gidansu yakan kasance kamar dajin dabbobi masu cin junansu. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, a yau za mu tattauna wani batu mai muhimmanci wanda shine mai taken auren dole, amfaninsa da kuma illolinsa. A tattauna wannan maudu'i na yi muku babban kamu, inda na kamo muku babban bako kuma babban malami wanda sananne ne a wajenku, a Sheikh Muhammad bin Uthman, malami kuma mai huɗuba a masallacin Masjid Sahaba wanda yake Kundila a Kano ta tarayyar Najeriya. Malam, muna marhabin da kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam, mutane sun ji masu na shauƙin su sadu da kai a tashar Africa TV kai tsaye.
Allahu akbar. Barakallahu fik, masha Allah.
To, masha Allah.
Hayyakum Allah.
To yawa masu kallon mu da sauraron, kar ku manta wannan shiri yana zo muku kai tsaye ne a inda lambobin mu za su zo muku akan akwatin talabijin saboda kira da neman shawara ko kuma tsoma bakin ku a cikin wannan batu da za mu tattauna tare da malam. Malam, kamar da ka ji a muƙaddima, aure an shar'anta shi saboda ibada da kuma kare kai, kare mutunci, da kuma saboda samun sa'ada da natsuwa a gida da kuma samun zuriya ta gari wadda mutane za su ji daɗin zama da shi. Amma wani lokaci abun sai ya rikide ya koma wurin kamar jahannama za a ce, ba daɗin zama, kuma wani lokacin ma yakan kai ga kisa, wani lokaci yakan kai ga barin gida gaba ɗaya.
Subhanallah.
Auren dole, me ma ake nufi da auren dole ne? Akwai shi ko babu shi, malam?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi as-sadiq al-amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ala alihi wa ashabatihi ghur al-mayamin wa ala kulli man sara ala minwalihi ila yawm al-qarar wad-din.
Na'am.
Ko shakka babu, aure kamar da ka faɗa an shar'anta shi ne saboda a sami, cikin abin da nake fahimta cikin magana ka, a sami ulfa.
Na'am.
Ma'ana ulfa shine kwanciyar hankali da natsuwa da tausayi da jin kai. Allah yana cewa a cikin wannan munasaba, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, sai ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Min anfusikum azwaj. Na'am.
Allah ya sanya mawadda, soyayya mai zurfi da rahma. To kamar yadda Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah ya rahama, cikin fatawa mujalladin 32, cewa duk auren da ba za a sami rahama da jin kai ba sai an tilasta ma mace, to yana amfanin sa?
Na'am.
Ashe kaga wannan na nuna maka aure ga manufarsa.
Na'am.
In ko akwai manufarsa to babu fa'ida a tilasta wani. Kafin da je ga ayin maganarka, sun ce in kana son aure kana buƙatar abu guda tara.
Na'am.
Abu guda uku namiji ya fi mace da su, abu guda uku tafi shi da su, abu guda uku ya zama ta mushtaraka.
Na'am. Na'am. Ai wannan malam zan ce za ka ƙare muna lokacin.
To shi ma karatu ne mai zaman kanshi ba? To amma na ambata ne kafin zuwa kan tambayar ka saboda ɗauko wani abu ciki.
Na'am. Mumtaz.
Abu guda uku nan da ake so haɗo shine su sami wato ainihin fahimtar juna wajen tarbiyya. To ba ta son shi.
Na'am.
Ina za su samu wannan?
Sa'ab zai wuya sosai.
Ba ka da ainihin harsashi ko foundation ko foundation, ina za samu gini kenan. Saboda haka wannan abu guda uku na ƙarshe kila za mu koma kansu. To sannan sai mu je ga magana kan akwai auren dole, ƙwarai akwai auren dole. Kuma kai tsaye zan ɗauko mana hadithin da al'imamu Ibn Majah ya fitar da shi ne.
Na'am.
Kuma Kuma wannan hadisi na Ibn Majah cikin Sunan, Al-Busiri ya inganta isnadin wannan hadithin na Ibn Majah, wato inda ya ce wata mace, hadisin ainihin Buraida ibn al-Khasib, ya ce wata yarinya ta je gun manzon Allah sallallahu alaihi Tana ƙara, ta ce ya Rasulallah, wato inna abi zawwajani min ibn akhihi, babana ya ɗauke ni ya aura ma ɗan ɗan uwansa ni, ji yarinyar.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai ta ce ainihin wato liyarfa abi khasisahu ko khasisatahu, dan yana sanya kare yawa, san yawa ko? Yana da wani irin kaskanci da yake fama da shi. To sai ga a dalilin ba da aure na ga wannan yaron zai ɗauke wannan kaskanci, ma'ana dan ya kare yawansa da ni, ni kuma bana son wannan mijin nawa.
Na'am.
To sai annabi ya ce to shikenan, na baki dama ki yanke abin da kike so. In kina so auren ya ɗore, in ba kiya so, tunda ba kiya so a ɓata. Shine ma nan hadithin faja'al al'amra ilaiha. To sai hadisin ke cewa sai ta ce ya Rasulallah, na yadda da auren Tunda babana ya yi, na yadda, na zo gare ka.
Allahu akbar.
Ta ce ni hikima ta dama shine mata su sani cewa iyaye ba su da iko su yi mana karfa karfa ko tilas, amma tunda baba ya yi na sallama.
Na'am.
Ka ganan me yake nuna maka? Akwai auren dole, amma ga yanda yake. To za mu koma kan wannan daga baya insha Allah ta'ala.
Mumtaz.
Hadisin da ya kaji matsayinsa, hadisin tabbatacce, har shekhin malami yani Sheikh Muqbil Alwadi'i, mutumin Dammaj a Yaman, Allah ji kanshi, ya tabbatar da ingancin wannan isnadin.
Na'am. Amin. Mumtaz.
To baya ga nan, eh na'am.
Karasa sai in abun nan.
Baya ga nan akwai kuma hadisi cikin Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tunkahu al-bikru hatta tusta'dhana.
Sallallahu alaihi
Kalli magana, la tunkahu al-bikru hatta tusta'dhana. Kalmar la ai korewa ne, lamun nafi ce amma nahi ce, ai kamar ana cewa la tunkihu ne.
Kar ku aure.
To Madalla, kar ku aure, sai aka ce la tunkahu.
Na'am.
Sai lam ɗin ta zo ta nuna maka annafiyu tare da nufin annahayu, wato an ɗauka har mutane ma sun amince, har ma ya zamanto ana korewa ne.
Allahu akbar.
Shine fa'idar anan. Saboda haka ba aurar da yarinya budurwa hatta tusta'azana, sai an nemi izininta. To in ko su ba nemi izininta, ya nuna maka me? Ashe in ka aurar da ita ga wanda ba ta so haramun ne kai. Bukhari da Muslim sun rawaito.
Na'am.
Ƙarƙashin wannan Imam Bukhari sai da ya babi, Imam Bukhari sai ke cewa babun la yunkihu al-abu wa ghayruhu al-bikra wa-thayyiba illa bi ridahuma.
Na'am.
Imam al-Bukhari kenan. Da haka suka ce fiqhul Bukhari fi tarajumihi.
Allahu akbar.
In kana son ka san Bukhari faqihi ne, kallon da ke kallon ya fitar da hukunci.
Ya salam.
Yace babun la yunkihu al-abu wa ghayruhu al-bikra, sai ce wa-thayyiba illa bi ridahuma. Babi da ke nuna maka la yunkihu, laifi ne uba ya aurar da yarsa budurwa ko bazawara, shi ko wakilin, ba da yaddansu ba. Daga wannan ma'abota ilimi ke cewa haramun na auren. Har Ibnu Taymiyyah, Allah ji kanshi, ke faɗa cikin Majmu'ul Fatawa, kamar da na faɗa, mujalladi na 32, yake cewa aurar da ya mace ga namijin da ba ta so ya saba ma al-usul wal uqul, ya saba ma ainihin asalin shari'a, a hankalci ma ba daidai bane. Sai ce in dai uba ba zai iya tilasta ma yarinya ta sayar da kayanta ba, kayanta ne. Misali tana aiki ta samu, ce ke je ki sayar da motanki, dolenki, bayan halatta. Domin ka haife ta, ai baka halicce ta ba, haihuwa daban halitta daban. Sai ce tunda dai bayan halatta ka matsa mata ta sayar, ko da dai in ka ce ta yi in ta bi ka za ta samu lada ta yi ɗa kai kana da zunubi.
Na'am.
To ya za ka tilasta mata ta ba da jikinta ga wanda ba ta so?
Wanda kuma rayuwa ce ta dindindin da za a yi.
Madalla, kaya kenan wanda ba ɓangaren jikinta ba ne, nan kuma ɓangaren jikinta ne, budu ne nata, za ta ba wanda ba ta son shi, so ki ta kashe shi ko ta kashe kanta.
Na'am.
Saboda haka akwai auren dole.
Na'am.
Mai hukuncinsa baya halatta.
Na'am.
Idan uba ya yi amfani da damarsa ko uwa, ya halatta a ɓata auren.
To malam, bari mu dan shiga cikin maudu'in. Daga cikin hadisin da ka daga farko da ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa an yi ba mahaifinta ya aurar da ita saboda ya kare
Na'am. Sallallahu alaihi. Saboda ya kare yawa, ma'ana yana da wata kaskantuwa da yake so ya kare in ya aure shi mutumin kirki.
yawarsa. Na'am. To malam, to malam, nan akwai wasu dalilai waɗanda suke sa iyaye su aurar da 'ya'yansu akan tilas?
Dalilai da yawa, dalilai da yawa, sai dai kafin mu je ga haka tukun.
Na'am. Na'am.
Shin idan aka yi auren, auren yayi? Ya kamata mu amsa wannan.
Ai shi na so mu jinkirta shi da ƙarshe idan muka gama sai mu abun da yanke hukunci akai.
To zai zo daga baya ko? To shikenan, akwai ƙwarai abin da ke sa wasu ke aurar da 'ya'yansu auren dole.
Na'am.
Daga ciki aga cikin hadisin al-Buraida, liyarfa'a bi khasisatahu.
Na'am. Na'am.
Saboda yana da kaskanci ko kaskantuwa da yake so ya yi ma kaskantuwar kanikanci, kanikanci ya gyara.
Na'am.
Ma'ana so yake aurar da ni don ya ɗaga darajarsa a ce mutumin kirki ne, kuma ba na son sa.
Ya yi kansa kwaskwarima in ji Hausawa.
To kaga wannan dalili akwai kuskure ma. Na biyu daga cikin abin da ke sa auren dole, madiya, abin duniya. Muna da labarin wata yarinya, wannan ba hadisi ba ne, wani abu ne da ya faru mushahad.
Na'am.
Yarinya ce ubanta ya aure ta ga wani mutum. Ga mutumin kirki aka ki, sai aka ce wani zaki aurar saboda ya kawo mota ya ba uban, ya kawo kujeran hajji ya ba uwar. Aka ce to kin gani ko mutumin kirki salihi wali ya samu walittaka ƙarfi da saboda ya ba da abin duniya. Saboda haka aka aurar da ita, ashe wannan mutumin matsafi ne.
Astaghfirullah.
Tsafi yake, a'udhu billah, yana amfani da abin da ake kira kuɗi irin na tsafi.
Yani yana samun kuɗaɗe ta hanyar ba da ta shari'a ba.
Hanyar ba daidai ba, hanyar ƙazanta da fasadi da talla da mutane da sauransu misali.
Na'am.
A taƙaice aka ce aurar da yarinyar kuma ya tsafi da ita.
Astaghfirullah.
Kwana biyu sai je gaya ma iyayenta wance fa ta mutu. Suka zidda hawaye, abin da Larabawa ke kira dumu'ut timsah, hawayen kada na ƙarya.
La ilaha illallah. Subhanallah.
To kaga da yake su iyayen suna da kwaɗayi kuma mai kuɗi ne, ai ya kamata aƙalla su ce to da Allah kawo mana report na likita cewa ta mutu.
Ya salam.
Ba su tambayi wannan ba don yana da kuɗi.
Saboda suna ganin zai iya ba su madadin wannan yarinyar na kuɗi.
Madalla, sai ce ai ta mutu.
La ilaha.
Abin da ya ba da mamaki a labarin shine kwana biyu suka ce to ga kanwarta ko kana so.
La ilaha illallah.
Ba da kuɗi ba? Ga kanwarta. Yarku ba ku binciki me ya kawo mutuwar ba, da gaske ne, ƙarya ne, ya aka yi, shin ba ta da haƙƙi a kanku?
Subhanallah.
Saboda zuciyar ta riga ta makance saboda son abin duniya.
Kuma malam, idan ma suna da hankali ya kamata a ce su mai da tunaninsu a baya, ganin cewa ita an aurar da ita akan wannan ba tare da tana son shi ba.
Ba tana so ba, madalla, ya aka yi haka?
To ya aka yi haka?
To amma ina tabbatar maka abin duniya kan makantar.
Astaghfirullah.
Innal maddiyata tu'mi wa tusim.
Na'am.
Materialism da Anglais, son abin da ka sa mutum ya zama makaho. Akan abin da mutum zai kashe kai da sauransu misali. Sai suka ce ga kanwarta. Ba ku bincika ba? Labarin ya zo mana cewa sai aka ba shi kanwar.
La ilaha
To Hausawa sun ce wai kwana tara ta ɓarawo ce, amma ɗaya ta mai kaya ce.
Na'am. Ɗaya ba tashi ba ce.
To sai dubunsa ta cika a hannun kanwar.
Allahu akbar.
To da kanwar ta zo gidan,
Hausa sun ce ƙaryar ka ƙariya take kenan.
madalla, sai ya ce mata kowane ɗaki a gidan nan ki shiga in ban da wannan ɗaki.
To. Gaskiya.
To a jikin ɗakin an rubuta cewa wai ainihin albaitul muslim, ɗaki mai dama. Wannan shine irin ɗaki masu tsafi, masu hartaka da tsafi da kafirci.
Mai duhu. Jiddan jiddan.
Da yake ta yi karatu sai ta ga karan shiga. To sai ta ce ya ina matar mutum zaka mai iyaka da ɗaki.
Me zai hana ki shi?
Rannan yaya aka yi, ya aka yi ta masa abinci, ya ji daɗin abinci ne santi.
Astaghfirullah.
Sai ya tafi taron da suke na shedanu, sai ya manta clay key ɗin ɗakin akan teburinta.
Ki ɗin ɗaki. To.
Ita kuma ta ce zan buɗe ga duk abin da ke ciki, komai ta banjama banjam.
Kuma sai ta ga komai ake kitsan. Banjam.
Malam tana buɗewa sai ga 'yar uwarta yanda ka san tsire ko bandan kifi, in ka san bandan kifi dai ga ta a ƙyashe.
Astaghfirullah. Subhanallah. Subhanallah.
Ashe wa'ana yake zuwa sai kira sunayen aljannu kuɗi dinga zubowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga me ya jawo?
La ilaha.
Ina amsa tambayar ka ne, daga cikin dalili bayan wancan akwai son abin duniya.
Na'am.
Almaddiyatu tu'mi wa qad a'mat huna.
Astaghfirullah.
Malam sai ta sa ihu,
Akid. La ilaha illallah.
an najda najda, ku kawo min agaji.
Taimako a taimaka mata agaji.
Shi kuma mijin da yake shaidani ne, ibilishi ne, yana gun taro sai tuna ab ya bar mabudin ɗaki.
Ya bar. Ai ba zama kenan malam.
Magana ta ƙare. Malam sai runtumiki, sai gumi ya karyo masa, ya hau mota wai dan ya zo kada a ce ta shiga.
Subhanallah. Kar ta
Kafin ya zo aikin gama ya gama, ya tar To da ya fahimci asiri ya tono, daga nesa ya ga duk gidan an kewaye gidan, sai ruga da gudu.
Ya gama. Ba zai shiga ba kenan.
Me muke son fitar anan? Abinda muke son mu fitar anan, son duniya ya sa sun halaka yarsu. Ba su biya bukatar su ba, tata bata biya ba, ta mutu, amma Allah ya tona asirinsu a hannun yarsu yar karama. To kaga dalili na biyu kenan, madiya. Wannan labari ne kuma ba sai na ce da kai a wani gari bane abin ya faru, a tafi dai a haka ne.
Na'am. Eh.
To kaga dalili na biyu kenan.
Na'am.
Kuma dalili na uku da ke sa ainihin wanda in ka koma kan dalilin madiyya, son duniya, akwai dalilai da yawa.
Akwai abubuwa da dama.
Wani ya bada gida, wani ya bada mota da sauransu.
To malam, za ba ganin cewa kafin mu je ga na ukun, ita yarinya da za a aurar, waɗansu za su iya cewa me zai hana ita ta yarda ta yi ma iyayenta da'a, su samu su ci dukiya, su ci arziki, su sakata, su walwala yanda suka ga dama.
Na uku, na'am. To ai shi ma mai irin wannan magana ya zo da dalilin da ba dalili ba ne. Ana kiransa dalilin wa dalilatu, ba dalili ba ne. Ya za ka ce ta yarda?
Na'am.
Ai mun gabatar da magana ga nasoshi, ga hadisai.
Na'am.
Yanzu kamar mutum ne a ce za a aura miki wannan mijin tare da ba kya son shi, in ya so ki ci gaba da wulakanta shi, ƙarshe ki je jahannama.
Astaghfirullah.
Kuma ka ce ta yadda, kai mata adalci, ka kula da ita, ka mutunta ta, ka kimanta ta, ka fahimce ta, ai ba kyauta ba. So ko da wani ya faɗi irin wannan, sai mu ce da shi baka kyauta ba. Ka batta da zaɓin da addinin musulunci ya bata.
Musulunci ya bata.
Na uku cikin da ke sa a yi wannan aure, na fata kana ji na ko?
Na'am. Ina jin kamala, ina tare da kai.
Auren zumunta ko kuma auren mugunta. Dama an ce in yayi daɗi zumunta, in ya ɓaci mugunta.
Aw ta yi daɗi. Astaghfirullah.
To akan zo a ce ai ke za mu aura miki wani kaza. Yanzu misali shi ita wannan yarinya din shine auren gida ai, shine auren dangi, auren zumunta, auren gida, auren ɗaki da ɗaki, duk ana faɗi.
Wannan auren gida kenan ke nufi malam, auren dangi. Na'am. Shi ma ina ganin matsala ce mai zaman kanta takriban.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai shi na gaya maka, in yayi daɗi zumunta, in yayi tsami mugunta.
Zumunta, mugunta.
To ina tabbatar maka wajen kashi nawa cikin 100 muguntan ne.
Astaghfirullah.
Sai ce to iyaye sun zauna sun yanke zaki aure ɗan uwan babanki,
Ba tare da an ce mata wance ta ji ko ta amince ba.
ba maganar ta ji ko ta amince ta gan shi ya mata ko bai mata ba, babu wannan. To ina so na amsa tambayar ka ne daga cikin abin da ke kawo auren nan na tilasci.
Na'am. Kawo auren domin. Na'am.
Farko dai ka ji bayani, yana son ya kare mutuncin kansa a hadisin Buraida. Na biyu abin duniya, wanda wannan fage ne mai faɗin gaske.
Buraida, na'am.
Na uku zumunta, ba ma son 'yar gidanmu ta je wani gida.
Ta je wani gida.
Akwai ƙabilun da ke da irin wannan tunani, misali kawai ba za mu aurar ma wannan waje ba. To ai kuskure ne. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aure ba Yahudiya, ƙarshe kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
So babu cewa a ni balarabe ne sai balarabe kawai, ni bahaushe sai bahaushe.
Sai bahaushe.
Wannan kidahumanci ne, an riga an wuce wannan zamanin. Muddin an samu addini da taqawa da nagarta da da'a da mutunci, mai rage kuma.
Ta mutunci da sauransu. Babu.
Dalili na uku da ke sa auren dole, wato akwai tunanin yarinyar nan ta daɗe ba ta yi aure ba.
Na uku ko na huɗu malam?
Na huɗu to.
Amma kafin mu je na hudun nan malam, a nan cikin auren zumunta ko dangi za a ce a cikin shi ma za ga wani lokaci waɗansu za su ga saboda ita yarinyar mahaifinta yana da kuɗi.
Na'am. Na'am.
To a nan ma shi ko yaron ko kuma mahaifin shi ma saboda ya samu fa'ida ta kuɗi sai ya ce dole sai an aura ma, sai ƙanansa ya aura ma ‘yarsa, sai ƙanansa ya aura ma ‘yarsa ɗansa.
Duk ƙarƙashin auren zumuntan ne yayi. Kuma kaga akwai alaƙa kan dalili na biyu, abin duniya.
Na'am.
Kaga abin duniya ya shigo da ka ambata ai.
Ƙwarai ya shigo sosai.
Dan yana da kuɗi bari ya aure dan kaza misali. In ka koma ƙarƙashin wannan ma aya ko wani abu kuma saboda ma muƙami, duk ɓangaren madiya ne ai.
Na'am. Na'am. Ƙwarai.
In kika aure shi babban ma'aikaci ne, minista ne, gwamna ne, duk gida zai zama baje-baje. Duk madiya ne.
Astaghfirullah.
Ko yana da matsayi. An gane ku, duk ƙarƙashin madiya ne.
Na'am. Na'am. To malam, na hudun da ke so ka faɗa cewa na'am.
Dalili na huɗu, dalili na huɗu, wato akwai yarinya ta yi kwante. Ai ka san kwante?
Malam, sai ka.
Ta daɗe ba ta yi aure ba, ke shekaran ki yau 20, 30. Don Allah ki aure duk wanda kawai muka kawo miki. Ko da ba ta so. Nan sun mance komai na Allah yana da lokaci.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Bi qadar.
Wa kana amrullahi qadaran maqdura.
Qadaran maqdura.
Wa kana amrullahi maf'ula. Nusus.
Na'am.
To sai ka iske ana ganin ai ta yi jinkiri, kannanta sun yi aure. Ya jama'a, ba Allah bane ke kawo?
Ƙwarai.
Na san yarinyar da ta daɗe ba ta yi aure ba, kannanta duk sun yi, daga ba ta yi auren kuma Allah ba ta yafe da nasu. Me Allah bai iya ba?
Allahu akbar.
To wannan kidahumanci ne.
Takan yi ma wannan so da yawa waɗansu wanda suke jima ba su yi auren nan ba za a gan su Ba su da alaƙa sosai da maza, za a ce, malam?
E, ƙwarai da gaske, zaka iske ba ta yi auren ba, sannan kuma zaka same ta mutuncinta na nan bai taɓu ba.
Mutuncinta. Na'am.
Mutuncinta da kamun kanta. Amma inda ba muna cewa ba za a dila, akwai inda zama dole sai an yi.
Na'am.
Misali, ta kawo mana lalatacce, fasiki, ba mutumin kirki ba.
Na'am.
Ko kaddara ka ɗauka mai zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce sai shi.
Sallallahu alaihi wasallam. La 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 ina.
A wannan ba zai yi ba. Ba ta sabuwa bindiga a ruwa, ba zai yiwu ba.
Sai ba zai yi ba.
Nan dole a yi kafar katako, in ji Hausawa, a ce ga wanda zaki aura.
Allah.
Saboda a wannan lokaci Hausawa kan ce
Kenan a nan malam kana nuna wani lokaci yakan zama tilas.
a ƙwarai da gaske, ai ya danganta ga yanayi ne.
Na'am.
Idan aka samu sharuɗa kuma almawani suka koru, to kara auren dole.
Na'am. Na'am.
Amma kamar da na gaya maka, ta kawo ta ce to ita tana son ta auren da yake ba musulmi ne. Ta gamu da aboki ne kuma kanta ya waye, sun haɗu a university, kirista ne, shi ne mijinta.
Na'am.
Sai ka aura mata? Misali, ko ta zo maka da wanda ke la'antar Nana Aisha da sahabban Annabi, tana suna zagin su.
Akwai nazari a ciki.
Misali ba nake baka.
Sab zai wuya.
Ba zai yiwu ba ga iyaye nagartattu.
To malam, kafin mu ƙarasa wannan bayani,
Dole su ce mata sai dai ki zaɓi na yi, mu muka haife ki ba za mu baki. Ki kawo mana mutumin kirki nagartacce.
za mu karɓi wani kan layi malam.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ahlan wa sahlan. Malama Asma'u daga Saudiya.
Alhamdulillah, kuna lafiya malama gaba?
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah, muna marhaban da ke malama Asma'u.
Alhamdulillah. Na dai ina gaida malam.
To alhamdulillah.
Malama mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah. Sannan sannan ma wannan wata yar uwa ta ce da Allah ta sa ni wannan in mata tambaya a ba ta shawara, ita kuma ba game da mijinta ba ne, game da ƴan uwanta ne.
Ga ki ga malam. Na'am.
Eh to suna yawan samun saɓani, kwanaki ma ta sa ni na mata tambaya a fatawa, a shirin fatawa. To ta ce ita ya dame ma in za komi ta yanke da su. To da na mata tambaya babin yake ai babu wasa a zancen zumunci.
Me tambayar shawaran da take nema malama Asma?
To shi ne kuma na
Wace shawara ce take nema?
eh shi da take ba wani mataki, wato suna yawan samun saɓani da ƴan uwan, sun rena ta a kwanan nan. Ta ce eh to yar uwar tata, to sai wasu menene masu ko yar uwarta ita kanta danginta.
Na'am. ‘Yan uwanta ko ‘yan uwan mijinta? Tamam, tamam.
Yau uwa ɗaya uba ɗaya. To shi ne yar uwar ta wai ta mata fitsara sosai sosai. To ita kuma ma zuciya ma hasala, ita ma ta yi kana ta ce mata nan ya karuwa, ta cewa yar uwar ta haka.
To malama Asma, insha Allah.
To shi ne kuma abin nasu na
Na'am.
abin ya yi tsamari, suka za'ala da junansu. To kuma ita uwar ta za'ala marra saboda ita ma ta faɗi wa yar uwarta zaho magana, ta ce ita yarta ba za ta ma ba ta Hausa. To shine ita kuma ita ta ma ta hasala, ta ce ita yanzu
To malama Asma'u, mun ji wannan bayani kuma insha Allah subhanahu wataala malam zai ba da shawara.
to yau wato ita yanzu abin da take nufi eh wai zai yi suka ta rage yawan shiga cikin su, ko ana wani abu ya zamanto sai an ɗau lokaci, ba wai an yanke ba gaba ɗaya, yani sai baya ba.
Akwai wata tambaya? Zai. To ba matsala insha Allah. Mun ji. Akwai wata tambayar?
Yau wato shine tambayar.
To babu. Akwai wani kan layi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Ahlan wa sahlan.
Kana magana da Shehu Zariya ne daga cikin Saudiya.
Malam Shehu Zaria, muna marhabin da kai.
Malam Sani, kuna lafiya, ya gajiya, ya aiki?
Yau ga ku ga malam kai tsaye.
Yawa da na'am. Na ji program din. Ni shawaran da nake so in ba da game da abin da ke jawo musabbabin auren dole.
Na'am.
Na farko dai gaskiya akwai ƙarancin ilimi. Saboda ƙarancin ilimi kan sa iyaye su daina ba yara irin hakkinsu wanda Allah ya dora musu.
Na'am.
Sannan kuma akwai kwaɗayi.
Kwaɗayi ko? Kamar yadda malam ya faɗa.
Kwarai kuwa ga iyaye.
Na'am.
Saboda haka ina so a ja hankalin iyaye akan su sani cewa amana ne Allah subhanahu wata'ala ya ba su a hannunsu.
Na'am, na'am. Sai
Kuma addini bai yadda kai ma yarinya auren dole ba, amma haka namiji ma bai kamata a yi mishi auren dole ba.
To Malam Shehu Zaria, mun gode sosai. Insha Allah za ka ji ƙarin bayani a wajen malam.
Yawwa, to madalla, shaku.
Assalamu alaikum. Akwai wani kan layi? To ina ganin ba wani. Malam, ina ganin mu ci gaba da wancan kafin mu dawo, ko in ce mu ɗora akan shi wanda Malam Shehu Zaria ya faɗa saboda ya abun.
Eh, wato abin da shi Malam Shehu Zaria ya faɗa, ai kaga shi na faɗa ai da yi magana rashin ilimi.
Na'am. Na'am.
Hadisi na farko dama akan rashin ilimin ne magana. Hadisin Buraida kila baya nan ne bai ji ba.
Na'am.
Domin ita wannan yarinya ai cewa ta yi na yi haka ne dan iyaye su sani.
Su sani.
Kaga rashin ilimi ya zo kenan.
Rashin, na'am, akwai jahilci.
Cewa tunda babana ya yi na yarda ya manzon Allah, amma iyaye su sani ba su da iko sai mana karfa karfa.
Na'am.
Kaga da sun san cewa ba a tilas da su haka ba.
Na'am.
Saboda haka ƙwarai jahilci ba abin da baya fa. Sannan abin da ya faɗa na biyu shi na jaddada magana akai.
Aiwa.
Kwaɗayi. Kwaɗayi. Kuma Hausa sun ce kwaɗayi mabuɗin me?
Mabuɗin wahala.
Wahala da ƙasƙanci. Na haka wannan muhimmin al'amari ne, jahilci a kau da shi. Iyaye su san cewa ba su da ikon tilasta mai 'ya'yansu, in ma sun yarinya tana da iko ta ce ba ta yadda ba.
To malam, kafin mu
Za mu zo kan wannan magana, auren in an yi yayi ko bai ba, za mu zo kan wannan.
To za mu zo a kan shi, amma yanzu za mu je mu ɗan huta, mu sha ruwa, sai mu sake dawa malam.
Ina to babu laifi, barakallahu fikum.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa. Za mu je hutun rabin lokaci sai mu dawo, sannan kuma mu ji waɗansu ra'ayin masu kallo da suka turo muna, wanda idan muka dawo da shi za mu farawa. Sai ku kasance tare da mu, a ɗan huta sai a dawo, sai mu dawo.
إلهي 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 وخلاقي.
Matsayina na wanda nake aiki a hukumar Hisba ta jihar Kano, sunana Haruna Muhammad Awwal. A wannan ofis da nake aiki na Hisba, ina aiki a ƙarƙashin ofishin Crime and Police Matters, ma'ana manyan laifuka da abin da ya shafi harkar 'yan sanda. Mukan ga misalai masu yawan gaske dangane da abin da ya shafi matsalar auren dole. Auren dole nan yakan sa waɗansu su shiga harkar fina-finai, waɗansu sukan fito su gudo iyayensu a tsince su a hanya a kawo mana su, waɗansu a tsince su a gidajen wasu sun ɗauke su sun mai da su su ne ma mazajensu. Dan daga ƙarshe waɗansu ma sukan kashe kawunansu, akan kawo mana gawawwakin wasu sun kashe kansu, waɗansu kuma sun yi yunƙurin kashe kansu ɗin sai a samu labari. Don haka ma iyaye, ina jan hankalin iyaye a nan mu sani cewar kamar yadda na kawo misalan nan a baya na dalilin da yasa ake aure da kuma manufar aure, to lallai ya kamata wajibi iyaye su fahimci wannan, kuma su ma 'ya'yaye su fahimci wajabcin yi wa iyayensu biyayya ko da sun aura masu waɗanda ba sa so.
Abubakar Lawan Isufu daga Niamey, Niger. To shi arman dole gaskiya a wannan zamani namu shine a mutum arme, namiji ne ko mace ce, wadda wanda zai arman daga ciki kaman ba su yi wani gane ma juna ba. Kaman kawai uwaye za su taso kawai su ce wane ko wance gashi wane kaza na arma miki. To gaskiya matsaloli gare shi irin wannan arman a wannan zamani namu na yanzu, tunda na farko daga macen ko namiji yana iya kawowa zaman a yi shi dai a tabarbare wanda sai an hankali da ƙarshe ya kawo rabuwa ko kuma wasu matsaloli ma a ce armi ne aka yi na fami kenan yana iya kawo matsaloli. To amma in ana so a yi shi ma ba wannan hanyar ba ce kamata, tunda tarbiyyar da aka ba yaran ba batta ba da dama a ce a yi wannan arman dole. Don saboda ya kamata a ce wadda za a ma arman dole namiji ne ko mace ya zamanto a cikin gida tun yarin tashi an ba shi tarbiyya, an mai shiri wanda zai iya amsa wannan magana ta uwaye. Ba irin tarbiyya ba ta yanzu da ake yara a sake sai ana barin suna hira da wancan da wancan, yarinya tana sarma ya kai 10. Kun ga akwai matsala yau a taso uba ko uwa ko tan namiji ne ko kuma mace a zo a ce kawai a wani kaza za a rama miki ko kin so ko kin so.
Sunana Muktar Nasidi Leko Dandago, tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Gwale. Ai din daga an ce dole to wahala ce. Saboda haka aka ce auren dole, aure kuma ya zama na dole ai ya lalace. Aure ana yin sa ne don a raya sunna, kuma ya zama wani abu ne da za a zo a yi shi na haɗaka da za a haɗu domin a haifar da wani abu mai ma'ana na alkhairi. Ina tabbatar maka da cewa ai a cikin auren dole babu wani alheri a ciki saɓanin. Ina tabbatar maka da cewa duk mutumin da yake so ya samu kyakkyawan sakamako sai ya yi aiki mai kyau yake samun sa. Saboda haka ni kiran da zan yi ga iyaye, lalle duk mai ya yi wa yarsa tarbiyya, in yi mata tarbiyya kuma yi mata addu'a. In Allah ya so addu'a ba za ma ta kai su magazancen auren dole ba in yayi wannan aikin. Sakacin iyaye ne da yake jawo ma a zo kan zancen auren dole. In kana da fahimta kai kanka, in ka zama kana da ilimi, mai ma zai kai ka kai magana zancen za ka yi auren dole. Ƴaƴa mu ba bayin mu ba ne, amana ce Allah ya ba mu. Saboda haka inda iyayenmu suka yi iya ƙoƙarin su akan mu muka zama mutanen kirki, mu ma za mu iya ƙoƙarin mu akan ƴaƴanmu ga sun zama mutanen kirki.
Duk sanda ka ɗauko hanya kace za ka takura wa wani, ko ɗanka ko yaronka, ko yaronka ne a ofis kace sai ka takura masa, to sai ka same shi ya zama inda baka so ya zama. Saboda haka dole ne iyaye su yi hattara a dinga bin duk abubuwan da ka sani a hankali. In ma so kake yi ka haɗa yarka da wani, ka yi ƙoƙari da siyasa kai convincing ɗinta, ya zama da duk abin da aka yi an yi da amincewarta, domin ya zama ya haifar da ɗa mai idanu.
Alaikum. Alhamdulillahi allazi bi ni'mati tatuli salihat. Ina so in yi jan hankali ne ga iyaye na maza da mata akan rayuwar da muka samu kanmu, musamman a hali guda biyu, halin auren dole. Auren dole ya rabu kashi biyu, kamar yadda ni dai na sani kuma na yi mai kyakkyawan fahimta. Akwai auren da ake kira auren dole, akwai auren da ake kira auren ƙiyayya. Auren dole idan muka ɗauki kashi na farko shine auren da zaka ga an yi yarinya bata zauna ba, kaga tana yawace yawace, a ƙarshe ma idan ba a yi sa'a ba tana gidan mijin kuma tana fita tana saɓa Allah. Idan mijin matafiyi ne kaga ma ta fita ta je ta yi mu'amala da wani a waje, wata rana ma har ta kawo mijin cikin gidanta. To kaga a haka za a samu gurɓatacciyar zuri'a, a zo babu zaman lafiya, har a ƙarshe ka ji yara suna cewa za su kashe iyaye ko za su illatar da iyaye. To duk illan auren dole yana kawo wannan. Abin da ya sa na raba shi kashi biyu, na kira ɗayan auren biyayya. Auren biyayya shine iyayen da suka ba 'ya'ya tarbiyya. Ko da an wa 'ya'yan nan auren dole, saboda tarbiyyar da suka samu, saɓanin yadda ta zo ta ga iyayenta suna zaman lafiya da mamanta da babanta, take ganin ai mamanta ma haƙuri ta yi, ta yi biyayya. A ƙarshe ma za ka ji mahaifiyarta na yi mata nasiha, ki yi haƙuri, ni ma Allah ne ya kawo ni wannan matsayin, ni ma haka aka yi min, ba na so na haƙura na kawo wannan gacin, ke ma in kika yi haƙuri za ki kai wannan gacin.
إلهي إلهي وخلاقي.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan wannan ra'ayi da muka ji na waɗansu daga cikin masu kallon Africa TV 3 akan wannan maudu'in da muke tattaunawa a kai. Malam, kaji dai kafin mu dawo magana akan abubuwan da suke sa auren dole, da yawa daga cikin waɗanda muka ji ra'ayinsu su ma sun ambaci kamar abin da ya shafi rashin tarbiyya da kuma jahilci kamar yadda ka faɗa akan abubuwan da ke sa auren dole.
Na'am.
Me za ka ce akan wannan abubuwan da suka faɗa wannan bayanan?
Wallahi na yi farin ciki da ji da kuma kallon wasu daga cikin 'yan uwa waɗanda suka yi wato sharhi, musamman wani ɗan uwa kafin ita bayar Allah ta bayan nan.
Na'am. Wannan honorable kenan.
Yawa, ya wata magana cewa wato tarbiyyar da iyayenmu suka yi muka zama na kirki, mu ma ya kamata mu dage mu yi 'ya'yanmu su kasance na kirki.
Na'am. Na'am.
Kuma duk lokacin da aka yi aure ne dole, yana cewa in ka ji dole ai ba daɗi ai.
Ba daɗi.
Ko kai aka ce da kai dole sai ka tafi, to ba fa so kake ba.
Kamar ma da faɗa ta ce ya ce ma a wurin aiki ma idan kana matsa ma yaronka zai kai inda bai kamata.
Wato buƙatar Ai malam, auren dole sharrin suna da yawa.
Na'am.
Bari a gurguje in yi kare kan abin da ya faɗa ɗin nan.
Na'am.
Wata mata an bani labarinta, tana tare da mijinta bisa auren dole shekaru aru aru har da 'ya'ya.
Na'am.
Rannan sai zauna yana kallonta yana murmushi yana Allah sarki wance, da kin ga ƙina kike amma kalli muna da 'ya'ya yanzu.
Allahu akbar. Ya salam. Yana ganin cewa shi kenan ta riga ta abun nan.
Ina ganin komai ya tafi. Ai malam sai ta yi zumbur ta ce ka ɗauka ina son ka ne yanzu? To bari in nuna maka cewa wannan ɗacin abin da aka min yana nan. Sai ta sungumi ɗan da ke hannunta ta je rijiya kusa ta jefa shi.
Subhanallah. La ilaha illallah.
Ta ce ɗanka ne, nuna maka ba na son ka har yanzu, na dai shiru ne saboda bin iyaye.
Subhanallah.
Kaga wannan zai kawo magana yar uwa da ta yi take cewa tare da yaya ciki don kasancewa ita ta haifa, ai ba sayo shi aka yi ba misali.
Duk da cewa akwai kuma nasu ne su ita ta haife shi. La ilaha illallah.
Wai in nuna maka wato ɗacin wannan ƙiyar, to ina alkhairi wannan abu ɗin, ina zama lafiya, ina kwanciyar hankali, ina mawadda da rahma. Kaga wannan zai kai ga magana da yar uwa ta yi cewa auren dole akwai auren dole na biyayya, Akwai auren dole na ƙiyayya.
Astaghfirullah. Na ƙiyayya.
Kenan kaga ita ta bi ne saboda biyayya kawai. To ina amfanin biyayyan da zai kai ga irin wannan ɗan?
Babu, babu.
Shi yasa muka koma kan hadisin mu dama, ai da zaran an bar annabi za a faɗa cikin halaka. Da haka suka ce bin Allah maganin wayo Allah.
Maganin wayo Allah.
To ba bi Allah ba.
To malam, ni ma akan wannan labari da ka bayar, ni ma wani labari aka ban mai kwatankacin wannan, shi ma kusan sun kai kusan shekara 20 suna tare. Suna tare ana rayuwa yadda aka saba na ma'aurata. Amma daga lokacin da aka zo aka sanar da ita cewa mijin nan na tafi, Allah ya masa cikawa, kawai sai aka mata tana dariya tana jin daɗi. Me ya faru? Sai take cewa ita tun lokacin da aka aura mata akwai wani kulli a cikin zuciyarta wadda wannan abun bai fita ba Ya mutu tukuna.
sai da ya mutu tukun. To da Allah ka ji, ƙiyayya tana cikin zuciyar.
Na'am.
Da haka ina kira ga mazaje, ko iyaye sun ce da kai rabu da ita, mu muka haife ta, dole. In kana da hankali ka ce a wallahi baba na yi haƙuri. Saboda in suka ce dole, to ai ba da su za ka zauna ba, da ita za ka zauna.
Na'am. Na'am.
Hausawa sun ce wai in ka zo neman aure sai ka ce wance kina so na? Ta ce ah to mutum ya ƙi mutum ne. In kana da hankali ka kauce.
Ka kauce tun daga nan.
Ka ce wallahi mutum zai ƙi mutum. Ki fito ƙarara in ma so in ma ƙi. Kaga duk auren da ba a gina shi akan kina so ina so ba, me amfanin sa?
Bai da amfani.
Sannan kuma ita ya mace in ma ka tilasta mata, dan cikin masu ba da magana sun yi magana aurar da ɗa namiji, ai ba abin da ya fi haɗari ma irin ɗa namiji ka ce za ai namiji ba a masa ai.
Na'am.
Mace ce ma kila kake da dama ka ce za ka yi mata haka.
Amma su ma malam, su ma ana yi musu ai.
ɗa namiji Ana musu, amma shi fi komai botsarewa ai ɗa namiji. Ɗa namiji ai shazi ne.
Na'am.
Ya mace ka iya lalamo ta, ka sha kanta, ka yi kaza kaza misali, amma ina tabbatar maka namiji ya fi haɗari.
Shi ma ana yi malam.
To idan kai masa sai ya bar garin ya tafi, ya za ka yi?
Gaskiya. Tunda shi yana daman tafiya.
Ya mace tana iya zuwa misali nan Khartoum, Sudan ta zauna ko?
Na'am.
Amma a ce kai ta bar gidan iyayenta, amma ɗa namiji fa zai zo ya shekara 20 ba wanda ya damu.
Ba wanda zai Ƙwarai kuwa.
Ya mace ba. A shi ya nuna maka shi namiji kai kawon shi zai iya ba, ok an ɗaura min auren, to shikenan in kun yi wannan ba ku san wata bai taɓa bar ta misali.
Zai bige. Wanda da yawa ma irin wannan ya faru.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ta malam, kafin mu ci gaba muna da wasu ra'ayi da aka turo muna ta Facebook, bari mu ɗan ji su kaɗan kafin mu sake dawa.
Eh. To masha Allah.
Za mu karanta ra'ayin Malam Abubakar Saddiq Ibn Muhammad, yake cewa shawara ta ga iyayenmu shine a daina aure-auren dole, domin tarihi ne yake maimaita kansa wajen shigar 'ya'ya mata yawon duniya sakamakon auren dole. Africa TV 3, Allah ya ƙara muku shiriya. Sako daga Sararin Gezawa.
Masha Allah.
Ina ganin Kano.
Sararin Geza, Kano kenan.
Eh. Sai kuma ra'ayin Muhammad shi ma a Facebook da ya turo mana, yake cewa gaskiya ni a ganina wannan zamanin da muke a cikin auren dole baya da wani ci gaba ga zamantakewa ta aure, amma kuma bai kamata iyaye su ƙyale iyayensu ba tare da yin aure ba, 'ya'yansu ba tare da yin aure ba matuƙar sun kai.
‘Ya'yansu.
Misali kuma inda hali to a nan iyaye a nan in 'ya'yan nasu sun kai yin aure, to a yi musu auren dole, domin ya fi su je su kwaso waɗansu zunubai waɗanda zai iya faɗawa a iyayensu.
To kaga nan wannan shari kan wannan maganar ta ƙarshe da yayi a cikin Facebook dama ne wannan maganar da nake cewa ko da dai ga munan da nassoshi sun hana auren dole, har Ibn Taymiyyah ke cewa auren dole yukhalifu al-usul wal uqul.
To malam, na'am. Sharhi kan maganar ta. Na'am. Na'am. Wal uqul.
To a lokaci guda kuma abun ba haka yake sakaka ba. Ai na ba da misali.
Na'am.
Saboda baka son kai mata auren dole, ta ce to baba ni fa ga wanda nake so na aura, sai zaman to dan giya ne, kuma aka bincika barawo ne, a'udhu billah, ko kuma wanda yake kwata-kwata kafiri ne.
Na'am. Na'am.
Sai ka ce dan baka son auren dole kai mata take so, a kai kuskure.
A nan malam,
Ko kuma misali na ba da misali, ta auro wanda yake, na ba da misali ai, ya kwata-kwata sa addinin musulunci ce, an na ba da misali mai zagin sahabin na Aisha misali.
Na'am. Na'am.
Ai baya halatta wannan.
A nan, na'am.
Ashe kenan da aka ce auren dole abin yana da kaidi. Na'am.
A nan malam ma kamar da ka faɗa wani lokaci, kamar da wasu ke faɗin cewa ita mace wani lokaci idan ka ƙyale ta za ta kawo wanda ma ko abin kari ba zai iya ba kansa bai ce sai ta ce shi za a aura mata.
Madalla, da haka a fahimci a mafhum abin da ake da auren dole.
To a nan kenan.
Auren dole abin da ake nufi, ga mutum ya zo mai mutunci, duk sharuɗan da ake buƙata a musulunci yana da su, sai a ƙi A ce ga wanda muke so, ba ta son shi.
Na'am. Bashi. Saboda dalilan da aka faɗa can baya.
Dalilin da muka ambata, mu ambaci dalilai guda huɗu: jahilci, kwaɗayi, auren gida, da kuma mai wai ta makara.
Guda huɗu na. Da kuma auren gida, da kuma ta makara ba ta yi ba.
Akwai raguwa ai, ban ƙarisa ba.
Na'am. Za mu dawo kansu.
To saboda da madalla, da haka baya halatta a yi haka, a kalli abin da ta ce. Mun faɗa Bukhari sai da ya babi.
Na'am.
Babi da ke nuna cewa haramun ne uba ko wakili ya aurar da budurwa ko bazawara ba da izinin ta ba.
Ko bazawara.
Ya faɗi ƙarshen hadisi da ya tabbata.
Na'am.
Na'am.
To malam, bari mu ƙara wani ra'ayin da masu kallo da suka turo a Facebook na Awwal bin Sani, yake cewa assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tabbas auren dole abu ne mai wuyar sha'ani, kamar har ma yakan jawo illoli kamar haka: akwai aure saki, akwai kisa, akwai wulaƙanci, sannan kuma akwai rena surukai. Da fatan iyayenmu za su gyara, don yanzu kaifa ya waye, a bari kowa ya zaɓi wanda yake so in har na kirki ne. Na gode.
Madalla. To wannan magana muhimmiya ce.
Na'am.
A bari kowa ya zaɓi wanda na ɗauka zai tsaya wurin.
Na'am.
Sai ce in hannu kirki ne. To kaga ba sai ne ƙarin bayani ba kenan.
Ya yi ƙaidi mai kyau kenan.
Ai yayi kyau ai. Da yayi shiru da mun ƙara sharhi.
Na'am.
Yana.
To sai na gaba, Malam Yahya Usman Rahma, shi ko yake cewa shawara ta ga iyaye shine a guji son abin duniya, domin yawanci shi ke sa a yi auren dole kamar da kai Sharif.
Ka ji magana ta zo kenan. Dama inda kwaɗayi da wulakanci, an ce su ƙuda garin kwaɗayi an halaka. Ai ƙwarai da gaske.
Astaghfirullah. To sai dai akwai wani ra'ayi shi ma wanda muke son mu karanta, wanda kusan shi ya sha bamban da wanda muka ji na Malama Huda Ibrahim daga Najeriya, ita ma da ta turo mana shi a Facebook.
Na'am.
Take cewa iyaye suna da damar zaɓawa budurwa miji a shari'a, amma bazaura tana da 'yancin zaɓe, to ina tilas?
Eh, ai Jamil, wannan magana ta malama magana ta yi kyau.
Na'am.
Sai dai kar mu mance da hadisi, abin da ake nufi da iyaye suna da dama su zaɓar, ai ta fuskar shawara ake nufi.
Na'am.
Ga hadisin manzon Allah ƙarara.
Kamar yadda ya gabata.
Mun karanta hadisin ko mu sake karanta hadisin da kyau mu ji da kyau.
A sake Nana ta yi ma kurira qarran.
Manzon Allah ya ce kowa da kyau, ma takarrar taqarrar.
Ma na'am.
La tunkahul bikru, magana waye? Magana manzon Allah.
Manzo sallallahu alaihi wasallam.
La tunkahul bikru hatta tusta'adhana. Annabi ya ce ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta. Magana manzon Allah ne.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ashe ya ce sai an nemi izininta. Sannan kuma ga hadithin Buraid ibn Khusayb wanda mun karanta cikin Ibn Majah, an aurar da yarinya ta kai ƙara ta ce ya manzon Allah, babana ya aurar da ni ga ɗan ɗan uwansa don ya kare yawa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce to na baki zama, na baki dama ki kashe auren ko ki tafi.
Astaghfirullah. Daman. Na'am.
Ta ce ya manzon Allah, na yadda tunda yayi dama don iyaye su sani.
Na'am.
So tun daga magana manzon Allah ba magana cewa ka, saboda haka wannan magana ta ai bata ci karo ba.
Na'am.
Idan iyayen ana nufin to wance mun zaɓa miki wani mutumin kirki ne, nagartacce ne, mun miki zaɓe, me kika ce? In wannan take nufi yayi daidai. Amma suka ce mun zaɓa miki ko kin so ko biki so ba, sun saba ma annabi.
Ko baki so ba.
Saboda haka magana ta babu cin karo in haka take nufi.
To malam, bari mu ji ƙarashin abu.
In ko baka ba ne ya saba. Ai barin ƙarisa maka. Ita kuma ainihin bazawara an ce hatta tusta amara, abin da aka ce kenan.
Tusta'mar, na'am.
Littafin mu na fiqhu ne ai.
Na'am.
Amma ibn al-imam Ibn Hajar la Imam al-Bukhari sai babi gaba ɗaya da ya ce al-bikr wa thayyib, duk ya hada su gaba ɗaya.
Na'am. Ya fitar da
Ba awar sai an nemi izini. Ita budurwa a nemi izininta. Har fuqaha na cewa wa idhnuha samatuha, wa idhnuha samatuha, wato izinin budurwa kina son shi sai ta haka. Har ma suna cewa to a nemo wata tsohuwa a dangi ta fassara.
kunya kenan. Ta fassara wannan.
Kina son shi sai ga tana hawaye. To wai wannan hawayen tana so kenan.
Ya sa. Amma malam, magana da suka ce in an taɓa aka ji zafi ko sanyi.
Wasu suka ce sai wasu suka ce wai hawayen aje a duba in dai da sanyi. To da Allah wake wani hawaye mai sanyi ko mai zafi, wannan haza takalif ya akhi, wannan takallufi ne. Ga zahirin nasi karar da haka magana malama Huda magana ce mai kyau, amma in tana nufin in sun nemi izininta ne, sun nemi yardarta, inda za su yi mata til, ai mun faɗa ai ta kasa kawo mutumin kirki sai lalatacce, ta kasa kawo na banza, to dole su yi amfani da mukamin su.
Na'am. To nan dole a mata.
So kar a cakuɗa magana ɗin.
To malam, mu ƙarasa abin da take faɗa.
Na'am.
Take cewa kuma iyaye suna baiwa yaransu dama ne ta zaɓo mijin idan tana samartaka kuma ta ƙi aure. To in ta ƙi jin magana sai a Zaɓar mata, sai a zaɓar mata. To wannan laifin waye take magana? Yani tana magana cewa ita yarinya akan zaɓa mata ne idan ya zamanto tana samartaka da samari, sai a ce ta kawo. Idan ba ta kawo ba, sai a ce a yi mata auren dole.
Shine bayanin da muka shine abin da muka faɗa ai.
Shine ta ce
Kaddara, bari mu ƙara hasken bayani. Ta kawo mazaje guda 10, kowa ya zo, kowa ya zo. A iyaye ba mutanen banza ba ne. Ce ke kar ki ja mana abin kunya, cikin waɗannan ki fitar da mutum ɗaya, in ba haka ba za mu fita miki duk wanda muka ya dace. Wannan ai nauyin su ne ai, babu cin karo tsakanin bayanan. In dai yarinya tana ainihin wato abin da muke kira kawai wasa da ballagazanci misali, to ina nauyin iyaye? Qu anfusakum alaikum nara. Sai su ce to tunda da kinki, to mu mun riga mun gano cewa wani ya dace da ke, duk abin da ake buƙata addini yana da su, mun baki shi, kuma baki isa ki ce ba kya so ba.
Su nuna ƙarfinsu da sultansu. Na'am.
Ai akwai wannan muhalli din ai. Abin da ake cewa kar su mayar da tsarin su ne a rayuwa sai wanda suka ga dama, ko ta ki ko ta so.
Na'am.
Manufarsu ta zauna lafiya, to sun shuka rashin zama lafiya.
Astaghfirullah.
Yawwa, saboda haka ma nan magana ke.
Malam, za mu karasa, har yanzu dai bata gama ba.
Na'am.
Take cewa ni ina goyon bayan a tilasta wa mace aure don gudun kar ta lalace, haka maganin zina ne da maɗigo.
Wallahi gaskiya ne, dan musamman yana faruwa a yau, a'udhu billah, a makarantu, a wurare, musamman zamanin kallace-kallace na banza a intanet, a waƙa sauransu.
Magana ta faɗa.
Ai tunda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ku tsara kanku da iyalan gabarin shiga wuta.
Anfusakum wa ahlikum nara. Na'am.
Idan uba ya fanci yarinya tana jinin al'ada a gida, bata fito da namiji ba, sai wannan saurayin ya zo da rubuta saƙonni na banza da karanta mujallu na banza, sai kuma su yi shiru. Saboda magana ta gaskiya ne, ina goyon bayan a tilasta mata, amma kar ku ce tilastawa. To wance ga wanda magada ce, kin ki fito da miji, to tunda a haka ne da mu fada cikin laifi, to in ma ya zama laifin ne, to za mu yi laifin tilasta miki.
Na'am.
Dan da mu bari ki fada cikin zina, gara mu fada cikin laifin tilastawa in ya zama dole.
Mu faɗa cikin laifi. To malam,
Amma muna so mu sani auren dole dai shine abin da muke jaddadawa, in ba a yi shi yadda ta ce ba, ba daidai ba ne.
Muna da abubuwa da dama har yanzu ba mu gama kawo dalilan da ke sa auren dole ba. Sannan kuma mun faɗi guda huɗu kawai, lokaci kuma yana mana halinsa.
Mun faɗi guda huɗu ne kawai. Ai na'am. Masha Allah.
Sannan kuma muna da tambayoyi na neman shawara akan abubuwan da suka shafi zamantakewa. Ina ganin wannan zaman sai mun yi shi kashi na biyu, malam.
Barakallahu fi. To Allah ya samu dace, Allah ya karɓa mana, ya mana tawfiqi.
Insha Allah.
Barakallahu fi.
To malama Asma'u daga Saudiya wadda ta yi tambayan cewa saɓanin da ita wannan mata take samu tsakaninta da 'yar uwarta, shin za ta jaye ne ta daina shiga cikinsu koko ya za ta yi?
A ba a haka, ba a haka. Idan akwai saba tsakaninki da ainihin yar uwarki, bai kamata wannan ya zama dalilin kuma a ce kin janye jiki.
Na'am.
Yar uwa ce, akwai zumunta tsakaninku, akwai jini, ai bai kamata a ce an yi abin nan ba.
Na'am. Na'am.
Ni ina gani shawara ta a farko dai ki binciki kanki, la'alla ke ce kika yi abin da yasa aka ƙi ki.
Na'am.
Ki tuhumi kanki. Shi dukkanin mai imani yakan yi ƙoƙari tukun ya tuhumi kansa. Akan ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu.
Anfusakum qabla an tuhasabu.
To ko ni ke laifi, kila kin faɗa abin da bai kamata ba, kin mata mu'amala mara kyau, sai ki binciki wannan. In ya tabbata ke ce dalili, me laifi wance ki yafe mini, ke min afwa, kar ki girman kai. Ɗaya kenan. Na biyu, kaddara dukkan bincika babu ɗaya, ballantana kanwar biyu in ji masu magana. Sai ki je ki ce to wance me yasa haka ke faruwa? Ni na binciki duk abin da zai sa a ce ba ma zumunta da ke, ni ban ga laifina ba, ni da na iya binciken ban gani ba. Dan Allah wata ke kin hanga, saboda mutum baya ganin kwantsa idanunsa ko gani mai ake, ko kin gani min laifi ne.
Na'am.
Kaga mataki na biyu kenan. Na uku, idan duk haka bai ci ba, to inda yanda zaki, tunda akwai zumunta tsakaninku, wai dai ki buƙata ki dai kar zumuntan ta lalace, ki samu dangi mana, baba a yi ma wancan magana, a shiga tsakani, kar shi dan shiga tsakaninmu.
To malam,
In ya faskara, na uku, ke ki ci gaba da mata addu'a Allah gyara tsakaninmu.
na'am. Sai wata da ke cewa malam, ya halatta idan mutum matarsa tana masa, ko in ce wani ne za a ce dai, idan malam ya halatta idan mutum matarsa tana masa mugunta wajen kwanciya, ya rama ya musguna mata, ya hana ta komai, ya hana ta komai, shi ma ya rama fiye da abin da ta masa.
An ce Imamu Ahmad ibn Hanbal, ka lura, an ce lokacin da ɗansa ya aure ce ya kai ɗana zan gaya maka abu guda 10, in ka riƙe tsakaninka da matarka za ku zauna lafiya.
Na'am.
Abu guda 10 zan ɗauko ɗaya ne don kila ana jin lokaci ya tafi ko?
Na'am. A ba su ɗaya lokaci ana nuna mana.
Yake cewa ita ya mace Karkatacciya ce, yanda ka san gira, gira a karkace take. Har Laraba suna karin magana suna cewa alhajibu zayyanahu iwaj.
Ya Allah.
Ita gira karkacewa ta shine adanta. To in ta maka wannan hali, ka ɗauka ɓangaren karkacewanta ne, kai sai ka bi ta a karkace. Kar ka yi mata abin da ta maka dan mace ce. Kila wannan magana na buƙatar sai mu sake koma kanta, amma saboda kila na fahimci yanayin lokaci.
To ba dama malam, Ina yin gashi lokacin naku bai da yawa a Sudan, za mu ƙoƙari mu dan samu ko da aron rana ɗaya ne, saboda ranar Alhamis muna mai zuwa muna son mu duba matakan zama da Kishiya, eh.
Barakallahu. Kishiya. Masha Allah, masha Allah, babbar magana, babbar magana.
Insha Allah. Ya, sati mai zuwa ne.
Wannan yasa ka tuna min da wata magana da ne a Zaria kusan shekara 5. Mata sun fi 1000 da muka yi magana akan matakai 10 na zama da kishiya. Abu ne muhimmin gaske.
To insha Allah za mu aje sati mai zuwa, sannan mu nemi ƙarin wata rana mu ƙarasa wannan batun da muke magana na auren dole.
Allah ya samu dace.
Insha Allah.
Allah ya mana muwafaqa.
To ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, lokaci ya yi muna halinsa, sai dai kuma idan mun sa lokacin da za mu sake dawa mu tattauna wannan batu, za mu sanar da ku insha Allahu, saboda mu ƙarasa wannan batu wanda kuke tare da mu da shi. Kar ku manta, za ku iya turo muna da ra'ayinku akan wannan batun da muke tattauna har yanzu akai, saboda mu sake tattauna shi. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya. Sannan kuma kar ku manta, nan da awa ɗaya za ku kasance tare da shirin fatawa tare da Sheikh Abu Suleiman ko kuma Dr. Abu Suleiman Muhammad Suleiman Adam, da zai so muku a daidai ƙarfe 8 agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 10 agogon Makkatul Mukarrama. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya, ku huta lafiya. A madadin ni da kuma abokan aiki duk gaba ɗaya da suka taya ni gabatar da wannan shiri, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, tare da Malam.
إلهي إلهي وخلاقي. إلهي.